Tsaron ƙasar Nijar sun yi nasarar cafke shahararren ɗan ta'addan nan wanda ya addabi arewacin Nijeriya mai suna Ɓaleri. A wani samame da sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar suka kai na ɗan ba zato ba tsammani a jiya da rana Talata, sun kai wani samame na musamman a wani guri inda 'yan ta'adda suke gudanar da taro a cikin jihar Dosso a ranar jiya Talata da rana. Sai dai jami'an tsaron na jihar Dosso sun yi samu wani labari akan wannan taro da suke gudanarwa, inda suka hamzarta kankace kwabo sun je sun ritsa su a inda suke gudanar da wannan taron a jiya da rana. Jami'an tsaron sun yi nasarar cafke shi shahararren ɗan ta'addan nan wanda ya jagoranci wannan taro da ake yi ta yadda za a kai wasu ƙazamman hare-hare a cikin ƙasashen na Nijar da Nijeriya da suke shiryawa a wani ƙauye a cikin jihar Dosso. Sun yi nasarar kama shi da wasu mutane 65, inda su 66 ne jami'an tsaron suka cika hannu da su. A halin yanzu jami'an tsaron tuni sun kama shi sun kai shi gidan maza, an garkame shi a can cikin jihar Dosso, inda suka lashe takobin cewa shi ma mai gidansu Bello Turji matuƙar ya yi gigin shigowa cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, da yardar Allah dubin shi sai ta cika. Wasu jami'an tsaron sun ƙara da cewa a halin yanzu ba shiga ba fita in dai wani ɗan ta'adda ne, duk ɗan ta'addan da ya kuskure ya shigo ya sanyo kafa cikin jamhuriyar Nijar, matuƙar suka samu labari ko kuma matuƙar Allah ya taimaka ya shiga hannunsu, to tashi ta ƙare, ko wane ne shi ko kuma suwa suka ɗore mai gindi a wannan duniyar. Idan ba ku manta ba, a cikin satuttukan da suka gabata su ma jami'an tsaron jihar Maradi sun yi nasarar cafke Kacalla Mai Dawa a cikin jihar ta Maradi, inda shi ma ɗan ta'adda ne wanda ya addabi al'ummar Nijeriya, shahararren ɗan ta'adda ne wanda ya yi fice da kisa da kai hare-hare da kuma kidnapping ɗin mutane. Shi ma wannan ɗan ta'addan Baleri ɗan ta'adda ne wanda komai da komai a harkokin ta'addanci yana yi, kama daga kai hare-hare, jagoranta kai hare-hare ko kuma tashin ƙauye ko ɗora ma ƙauye haraji ko kuma kidnapping, wato a kama mutum a kulle a nemi kuɗin fansa, duka yana yi. Wannan jami'an tsaron masu sumfuri, wato Operation Bushiya, masu taken Bushiya, su ne suka yi nasarar cafke shi wannan shahararren ɗan ta'addan. To tabbas wannan nuni ne da manuniya akan cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar ba wai ci ma zaune ba ne ba, kuma ba wai jami'ai ba ne wanda suke fitowa su cika duniya da surutu akan abubuwan da suke yi ko kuma akan abubuwan da za su iya yi. Jami'an tsaron sun gabatar da wani labari inda suka ce a halin yanzu fa su duk wani wanda ya shigo cikin ƙasar wannan ta Nijar da sunan ta'addanci ko ba ta ta'addanci ba, in dai ɗan ta'adda ne wanda ake nema, to da yarda Allah zai shiga hannu, saboda a halin yanzu suna da damar su yi bincike akan duk abin da yake faruwa. Suna da damar da za su bincika su ga waye shigo waye fita, kuma duk wani wanda doka ta ba da dama a kama shi babu wani tsaiko, cikin ƙanƙanin lokaci za a kama shi. Gaskiya wannan labarin labari ne mai farin ciki, labari ne na jin daɗi, kuma labari ne wanda zai ƙarfafa ma duk wasu 'yan ƙasashenmu na Nijar da Nijeriya, zai ƙarfafa musu gwiwa akan wannan tafiya na mulkin na AES. Idan ba ku manta ba, wannan 'yan ta'addan an sha kama su sau tari a cikin makwabciyar ƙasarmu, sai dai kuma ba a san dalilin da ya sanya ba, sai ka ji bayan an kama su ɗan lokaci kaɗan sun koma inda suka fito, aka rasa inda matsalar take samowa. Sai dai kuma yanzu sun shigo inda ba a wuta, da yardar Allah a nan sun shigo kuma su da fita, sai dai wasu ba su ba. A inda aka fitar da wannan jawabi a ranar yau da sahe, wato ranar yau Laraba, wannan ranar da muke ciki kenan, ranar da muke ɗauka wannan bidiyon. Zandar TV Pentcat ce da kawo muku wannan shirin. Kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Idan ba ku manta ba, jami'an tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar sun lashe takobin kawar da harkokin ta'addanci a cikin ƙasar Nijar nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. To dama sun yi bayani lokacin da suka ɗauki wannan alƙawari, inda suka ce yawancin manyan 'yan ta'addan da suke shigowa cikin Nijar su yi ta'adi ba 'yan Nijar suke da zama ba, in ma suna zama da a Nijar, to ba su da matsuguni a jamhuriyar Nijar. Yawancinsu suna shigowa daga ƙasashen maƙwabta ne, ƙasashen ƙetare, sai su shigo su yi ta'addanci kuma su ɓira wasu ƙasashen inda suke da ɗaurin gindi. Jami'an tsaron sun ce to fa duk lokacin da dubun wani ta cika, to ba dai shi ba sai dai wani. Din kiraye-kirayen da za a yi musu ko kuma duk wasu barazanar da za a yi musu akan su saki wani ɗan ta'addan da suka kama a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, suka ce to fa ba za su saurari wannan kira da za a yi musu ba ko ma wane ne. Wannan babban abin farin ciki ne kuma babban abin alfahari ne a waye gari a ce ƙasar mu Nijar ita ce take maganin duk wasu 'yan ta'addar da suka addabi arewacin Nijeriya da sauran ƙasashe. Tabbas wannan abin farin ciki ne da alfahari ta yadda za mu samar ma da maƙwabtanmu kwanciyar hankali, kuma za mu kawar musu da harkokin tsaro da suke fama da shi a cikin ƙasarsu. Allah Ubangiji ya taimaki ƙasashenmu, Allah ya taimake mu ya raba mu da wannan wahalhalu. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a cikin commentaire.
Kuma za mu biyu ɗaya bayan ɗaya mu karanta su, kuma za mu fito mu bayyana ma duniya abubuwan da ya kamata jami'an tsaro su gyara akan yadda suke gudanar da harkokin tsaronsu. Sai mun sake haɗewa da ku a wani bidiyo. Zandar TV 24.